Assalamu alaikum, kamar dai yadda aka saba, a yau ma ga na ɗauki da wasu zafafa daga Mega, Hasala, Zamiya, sai kuma Gadan-Gadan. Dukansu ga kuma kibiya daga kamfanin Mega, Fankama na gaba ganganci, sai wanne gare na ƙaƙi. Gaskiya kada ka bari a baka labari, ga kuma rangaji, dukansu za ka same su yanzu haka a cikin group namu na VIP Indian Hausa, wanda ake biyan kuɗi a shiga. Kai ma idan kana son shiga domin kwamushe duk waɗannan fasarorin da kake ganin su yanzu haka, ga kuma rinjaye. Ba wai ma iya kamfanin Mega ba, duk wani kamfani da ka san yana fassara fassarar Indian Hausa, amma kuma ka rasa yadda za a ka dinga samun su a cikin wayarka kana saukarwa ko kuma kana kallo, to yayi jira, nesa ta zo kusa. Ga namban waya na nan na WhatsApp, ka yi magana da mu domin a sanya ka a cikin tsarinmu na fina-finan Indian Hausa wanda ake samun duk wasu fassara daga kowane kamfani. Algaita ne, Sultan ne, Al-Hussein ne, Yusuf Zamani ko kuma Mega. A ko ina kake, a kowace ƙasa kake, kar ka damu. Za a karɓa kuɗinka, sannan za a sanya ka a cikin wannan tsarin. Sannan kuma duk wani fim da ya fita, insha Allah za ka same su a cikin group ɗin a ranar da aka sake su. Duk kamfanin da ya saki fina-finansa, za ka ga an watso su barkatai, sai wanda ya maka za ka dinga dangwalawa kana saukarwa a wayanka. Sa'annan kuma za ka iya kallo ba tare da ka saukar ba. Maye kake jira? A maimakon ɓatawa kanka lokaci da kake kan YouTube, sai dai a baka tsoffi ko ka ɗan samu wanda ya maka, sai dai ka ga babu haske. To a cikin group namu, yadda fim ya zo daga kamfani direct za ka gan shi HD MP4 masu haske, sai dai ka saukar da masu clear. Domin shiga wannan tsari, kamar yadda na gaya muku, ga namban wayan da za ka ɗauka nan, kawai ka yi magana akan WhatsApp ka ce kana son shiga cikin group, za a tura ma da tsari yake, ka biya kuɗinka, ka ba da namban wayanka, za a tsinduma ka a cikin wannan group ɗin. In dai ka shiga, to fina-finan Indian Hausa sai dai kai ka tura ma wasu, sai dai a zo wajenka ana turawa. Idan kuma baka tura, to sai dai wani da ya gani a wayanka ya ce shi ma lallai sai ya shiga.